Kafin mu ci gaba da wannan, a taƙaice muna fatan na farko 'yan uwa ku sa arewacin Najeriya addu'a. Abu na biyu kuma, muna so a san cewa mun san abin da yake tafiya. Tsakanin jiya zuwa shekaran jiya an samu wasu baƙi da ba na alkhairi ba sun zo Najeriya daga Isra'ila, wanda gwamnati ko wakilan gwamnati suka yi taro da su, har aka fitar da bayani cewa an ƙulla wata ƙwarya-ƙwaryar yarjejeniya. Waɗannan mutanen Isra'ila, maƙiya Allah, maƙiya manzan Allah, maƙiya musulunci, 'yan ta'adda na gaske, 'yan ƙwacen fili, 'yan kama wuri zauna, wanda ba su son mu, wai su za a kawo arewacin Najeriya su tallafa mana akan tsaro. Da a kawo mana 'yan Isra'ila su tsoma mana baki akan tsaro, gara a mu a halin da muke ciki, ya fi mana sauƙi, alal aƙalli ma mutu da imani. Don haka a san mun sani, kuma abin da gwamnati za ta yi na shigo da mutanen Isra'ila, kai ba mutanen Isra'ila ba, duk wasu baƙon haure akan matsalar tsaro ta wannan ƙasa tamu, ba ma buƙata. Al'umma arewacin Najeriya ba sa buƙatar Isra'ila, ba sa buƙatar wata ƙasa da za ta tsomo mana baki. A ƙyale mu 'yan Najeriya mu warware matsalar mu da kanmu. Muna kira ga gwamnati, gwamnatin tarayya, da babban murya: matsalar tsaron Najeriya, Najeriya ta shafa. Matsalar tsaron arewacin Najeriya, mu ne 'yan arewa muke ciki. Ba ma buƙatar Isra'ila. Muna ƙara maimaitawa, ba ma buƙatar Isra'ila, ba ma son shawararsu, ba ma son taimakonsu, ba ma son kuɗinsu, ba ma buƙatar basirarsu. Kai, duk wani abin da yake da alaƙa da Isra'ila, mu musulmi ba ma son shi. Allah ya sa gwamnati ta ji wannan kira kuma za ta bari. Allah ya sa kuma za ku yi hankali, ku hango abin da ya dace ku hango tun kafin al'amura su ɓaci. Wannan zai kai mu zuwa ga wani al'amari a taƙaice shi ma. Kamar yadda muka sani, ɗan tsakanin nan an samu tashin kura, musamman dangane da yadda wasu malamai suka yi tattaki har suka je cikin daji suka haɗu da 'yan ta'addan nan su Bello Turji, domin lalubo hanyar da za a yi sulhu yankin mai ya samu sauƙi. Baya ga haka nan, wasu daga cikin malamai da dama sun fito sun nuna haka ɗin ba daidai ba ne, a lokacin da wasu kuma suke goyon baya, wato baina mu'ayyidin wa mu'arid. An samu masu ƙarfafawa, an samu masu ainihin wato a kushe abin. Na farko dai, wanda yake jagoranta wannan tsari na ayi sulhu, babban malamin musulunci Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna, muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi. Ƙoƙarin duk da mutum zai yi bakin fahimtarsa, wasu mutane da dama sun kira ni akan wannan matsala, wannan sulhun da ake cewa a yi, an ga kai ma kana goyon baya, yaya aka yi haka? Ni abin da nake faɗa wa mutane shine, idan kai kana da wata mafitar, ka kawo. Domin bana shekara 13 kenan an kasa ganin ƙarshen faɗan, wanda haka yana nuna ba a son fitinar ta ƙare ne. Wannan ita ce gaskiya. To tunda ba a so fitinar ta ƙare, kenan akwai lauje cikin me, cikin naɗi. To a yi sulhun a samu sauƙi ko a ci gaba a haka? Duk wanda ya ce maka kada a yi sulhu, to kuma bai baka wata mafita ba. Cewa ba a sulhu da ɗan ta'adda haka ne, cewa gwamnati ta tashi ta yi aikinta gaskiya ne. Inda sun yi aikinsu, an yi maganinsu, maganar sulhu ma za ta taso? Ai da ba za ta taso ba. Me ya janyo aka ce a yi sulhu? Gazawa ce. Wannan kalma jami'an tsaro ba su so mu ce an gaza. To mu kuma a ganin mu an gaza. Shekara 13 ai ba kwana 13 ba ne. Da fara ɗauke mutane wannan banditry, bana shekara 13. Idan abun ya bar hanyar Kaduna sai ya koma hanyar kaza, in ya bar kaza sai ya koma kaza. Duk wanda yake kallon irin su abin nan TVC News da sauran kafafe, mun ga abin da ya faru a Birnin Gwari. Irin wannan sulhun aka zo aka yi. Kasuwar Birnin Gwari kasuwa ce international market, kasuwa ce ta duniya, mutane na zuwa daga ƙasashe. Amma hanyar Birnin Gwari sai da ta koma sai a yi kwanaki baka ji ƙarar mota ta shiga ko ta fita ba. An daina bi, duk wanda ya sa hanyar ya sani, kwanaki. Amma yau cikin ikon Allah, kowa tun da aka yi sulhun nan ba a ƙara kama kowa ba.
Ba a ƙara kashe kowa ba, kasuwa ta dawo, kiwo ya dawo, noma ya dawo, zumunci tsakanin Hausawa da Fulani gwargwado ya dawo. Ko wannan ta sai da nononta, wannan ya sai da saniyarsa, wannan ya siya ya tafi. Mu abin da muke fata, al'umma mu ta zauna lafiya. Zan ɗan yi referring ku, ku je ku saurari wani program da aka yi. Akwai wani matashi ɗan Kaduna da yake da wani gidan TV da ake ce Rigasa TV. Wannan Rigasa TV, ka je, an tattauna da wani mutum. Shi mutumin, lokacin da aka ce a ƙirƙiro ƙungiyar Hausawa zalla ta ƙabilanci, domin ƙabilanci ne. Su Fulani da aka ce an yi Miyetti Allah, na yi mana bayani a nan, an yi ne saboda mutane ne a warwatsa a cikin daji. Sai aka nemi shugabanninsu, aka ce su yi ƙungiya, idan ana so a yi magana da su, za a yi magana da su. A lokacin kuma babu wannan fitinar, ana zaune lafiya, aka yi Miyetti Allah shekarun da yawa. Duk wanda ya tashi nan ya san Miyetti Allah ta daɗe. To nan sai aka ce a yi wata ƙungiya ta ware Hausawa zalla. Muka ce a'a, wannan fatawar abin nan ce Kaltume Alumbe Jitami, arniyan nan, abin nan sun ce yar Jigawa ce, kada a yi wannan abu. Shi wanda aka yi fira nan da shi a Rigasa TV, su suka kafa wannan ƙungiyar. Bayan sun kafa, aka ba shi shugaba, ko na Najeriya ne ko na Afirka ne, Hausawa. Da aka ba shi, aka ci gaba da tafiya, sai ya gano ashe abin da shi yake zato ba haka ba ne. An kunso wani abu ne ake so a yi amfani da Hausawa a rikita arewacin Najeriya. Yanzu ya fita daga ciki kuma yana tona asirin abin da aka kunso. Allah ya saka masa alkhairi. Mai son ƙarin bayani daga bakinsa ya je wannan Rigasa TV ya yi scrolling, ya tabi har ya saurari wannan program. Dan Bahaushe yana cewa gani ya kori ne, ya kori ji. Kuma laisal khabaru kal ayan, mai labari bai zama abin da ka gani. Abin da kullum muke gaya wa 'yan uwa shine, mu yanzu mafita muke nema. Idan wani ya ce ba a sulhu, wallahi bai bata min rai ba, kuma bana jin zafin sa. Amma ni ba maganar nake so kai ta maimaitawa ba. Shin kana da wata mafita? Yanzu dai shi Malam Asadus Sunna, mun ga mafitar da ya kawo. Zuwansa dajin nan ya dawo da mutum 32 wanda kila a iya yanka su ko a harbe su. Yanzu Allah ya taimaka ya karɓo su. Kuma kamar yadda ya faɗa, an ba da wani ɓangare na makami, kamar dai ana son a yi ne kai. Su ma ɓarayin dajin sun gaji da faɗan, su ba sun gaji. Ana ganewa, yaƙi ba alheri ba ne. Idan ka ce ba za a yi sulhun ba, me kake da shi na mafita? Mu kawai abin da muke so, don Allah, in kana da wata mafita, banda zage-zage, banda cin mutuncin juna, in Allah ya baka wata mafita, ka ainihin zo da ita. Eh jama'a, muna ganewa? Wanda Allah ya bashi mafita akan wannan fitina da ake arewacin Najeriya, duk Allah ya kawo. Duk inda ka ji an ce a yi sulhu, to an ƙwari wani ne za a bashi haƙuri. Ƙa'idar sulhu kenan, sai an cuci wani an ce ya haƙuri kafin a yi ne a yi sulhu. In ba haka ba, sulhun bai yiwuwa. Wanda ya ce a yaƙi, yana goya mai baya a yi yaƙin, amma wa zai yaƙin? Akwai maganar da wallahi ba za ta faɗo a nan ba. Da za ta faɗo, wallahi da na faɗa muku. Duk wanda ya kalli abin da ake yi, in dai ka taɓa kallon wasan kwaikwayo, kai ka san akwai haka. Jami'an tsaronmu na Najeriya, duk Afirka ba kamar su, duk Afirka. Amma duk yadda ka kai jami'in tsaro, baka zuwa ka kama harbi sai an ce kai ne, kuma baka zuwa sai an ce kai ne ka je. In aka ce ka dawo fa? An gane magana ko sai na kai ƙarshe? Wai me yasa abu kaza ka ce ayi kaza? Me yasa? Ana gane wannan? Kullum ina gaya wa mutane, yankunan da ake fitinan nan, ni ba yankin nan nake ba, amma da an ce an kashe mutum, hankali na sai ya tashi. Ana ganewa? Domin almuminu lil mumini kal bunyani yashuddu ba'dahu ba'da. Haka muminai suke. Allah ta'ala ya kawo mana zaman lafiya. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Duk wanda ya sallah ya sa abin nan cikin addu'a. Duk wanda ya azumi ya sa cikin addu'a. Duk wanda ya wata sadaka ko wani aiki ya yi tawassuli. Allah ya zaunar da mu lafiya. Waɗanda suke nufin mu da sharri, suna ta cinno mana fitina iri-iri, mu suna iya fin ƙarfin mu, amma ba su fi ƙarfin Allah ba. Ana ganewa? Mu haɗa su da Allah. Ana gane wannan? Duk abin da aka faɗa, ban zauna nan domin in kushe wani malami ko in faɗa abin da, ko in wautar da shi, ko in faɗa abin da ya faɗa ba haka ba ne. Da yawa na ji sun yi magana, wallahi abin da suka faɗa ba haka ba ne, kuma ni na san ba haka ba ne, amma ba buƙatar in zo nan in ce malam wane ya ce kaza ba haka ba ne. Ba buƙatar haka nan. Shi ma iya bakin fahimtar sa yake yi, duk da wurin bayanansa akwai kurakurai. Abin da suke cewa an yi kaza, to ba hakan ba ne. Yadda suke zato ba haka abin yake ba.
Kuma yana da kyau kowa ya yi cikakken bincike a ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala: ya ku masu imani, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyan. Kowa ya zo da labari, sai an yi bincike. An tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Allah ka gyara zuciyarmu.